Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'du. A ci gaba da karatun da muka ɗauko game da wannan sabuwar shekara ta hijira 1445, mun yi maganganu da dama a kai a kaso na farko. Wannan kaso na biyu ne, kuma daga shi in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ƙarƙare zaman gabaki ɗaya. Wannan zama za mu kawo aya ta Alƙur'ani wacce ta dace da wannan shekara, wadda in ana so a yi dafa'i ko jalabi aka yi amfani da ita, insha Allah za a samu mafita a dukkanin al'amuran rayuwa da cukurkuɗewar rayuwa da jinya da duk wata buƙata ta duniya da lahira, insha Allah aka nema ta hanyar karatun wannan aya ko wannan asma'ullahi husna da za mu fitar, to insha Allah za a sami ƙabuli da dace duk abin da ake nema bi iznillah. Kamar da duka dai bayanai sun gabata a baya, to wannan shekara ta 1444 lallai tana ƙunshe da manyan sirrika da manyan asraru. Ana so a dage da addu'a a cikinta. Insha Allah a ciki akwai wanda za su ɗaukaka a cikin bayi, akwai wanda za su samu mulki. To mutum sai ya ƙoƙari ya zamto yana daga ciki wanda zai samu ganiyar wannan shekara ɗin, zai amfane ta. Kada a kwanta bacci. Duk wanda yake bacci rana ta huɗu a kansa, to ya yi hannun riga da arziki. Lallai a kiyaye wannan. Ya zamto mutum ya wari wani lokaci wanda zai wa'innan lazimai domin samun fatahi da buɗi da fita daga damuwa kowace iri ta duniya da ta lahira. To abin da yake akwai shine aya wacce ta dace da wannan shekara, ita ce aya wa idhal jibalu suyyirat. Duka a cikin Alƙur'ani babu ayar da in ka tare adadinta na Jummalul Kabir zai baka adadin shekara 1444 a cikin Alƙur'ani sai wannan ayar wa idhal jibalu suyyirat. Domin in muka ɗau wawun za mu ga shida ne, in muka ɗau wannan alif ɗin za mu ga ɗaya ne, in muka ɗau zalun za mu ga 700 ne, in muka ɗau wannan alif ɗin shi ma za mu ga ɗaya ne, in muka ɗau alif na uku shi ma za mu ga ɗaya ne, in muka ɗau lamun za mu ga 30 ne, in muka ɗau jimun za mu ga uku ce, ba'un biyu ce, sai kuma alif ja shi ma ɗaya ne, sai lamun 30 ce, sai sinun 60 ce, sai ya'un 10, sai ra'un 200, sai ta'un 400. To in ka tare adadin zai baka 1445. To wannan aya wa idhal jibalu suyyirat lallai tana daga cikin manya-manyan ayoyi na Alƙur'ani, kuma ayar da ta dace da wannan shekara da tasrifin ta yi daidai da wannan shekara. Iya wannan aya za ka iya ɗaukar ta kai amfani da ita daf'an wa jalaban wa ibdalan wa mahabbatan wa qabulan insha Allah. Yadda za ka yi aiki da ita wannan aya, za ka iya yin wurdinta tun lokacin da watan ya shigo, za ka iya farawa. Wanda in Allah da ko sau ɗaya ka ja wannan aya adadinta shine 1445 adadin shekarar, to lallai za a samu abin da ake nema. To amma yana da kyau a dinga yawan yin ta a cikin wannan shekara ɗin. Ko duk bayan sallar asuba ka dinga zama kana yi, ko duk bayan sallar magriba, tunda shekara ce ta ƙamariyya, to sai a tari bayan asuba ko kuma kafin dai gari ya waye. Rana ta fito, magana ce ta dare, magana ce ta wata, to wata za a bi sai a yi wannan addu'a, ko a tashi tsakar dare a yi, ko farkon dare ko tsakiyar shi ko ƙarshen shi, ko kuma bayan sallar asuba. Za a yi lazumin ta wa idhal jibalu suyyirat, wa idhal jibalu suyyirat. To lallai za a samu ƙabuli duk abin da ake nema aka roƙi Allah, Allah zai bayar cikin gaggawa, musamman a tari ƙamar ɗin. Ko da mutum ya yi aikin zuwa gaba yana son ya yi, to yana son ya tasiri sai ya tari ƙamar. Ko idan ƙamar ɗin wani tauraro ya taslisi da shi, ko ya yi tasdisi da shi, ko ya yi muƙarana da tauraron da ake neman biyan buƙata. Kamar in kasuwanci ne a samu in yayi kallo mai kyau da mushtari, in soyayya ce a samu in yayi kallo mai kyau da Zahra, yauwa. In kuma dai wani abu za a yi daban dai sai a tari abin da ya dace sai a yi wannan abu ɗin. To wannan kenan. Sannan kuma siga ta biyu yadda za a yi tasrifi da wannan aya.
Shine mutum zai iya yin sauka Alƙur'ani, ka karanto shi daga Baƙara har Nasi. Amma duk izu ɗaya idan mutum ya zo sai ya tsaya ya karanta wannan aya wa idhal jibalu suyirat, wa idhal jibalu suyirat, sai ya yi adadi 1445. Yauwa, to haka zai sauke Alƙur'ani. Kaga muna da izu 60. Kaga mutum zai tsaya sau 60 kenan ya karanta wannan, ba sai kuma a zama ɗaya ba. Za a iya yin kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu zuwa dai daga dai farkon da wata ya shiga, musamman ranar da wata ya shiga zuwa har a kammala aikin. Ma dai ba a samu ba a dai cikin shekarar, to insha Allahu Allah zai ba mutum jalabi da dafa'i na wannan shekara gaba ɗaya. Sai a nemi abin sadaka ma ta yassara, musamman sadaka abin da ya shafi kayan gona, hatsi, maiwa, dawa, gero, shinkafa da sauransu, ɗanyu a bayar, ko sadakar ruwa, nono da duk abin da yake mai danshi za a iya bayarwa. Sannan makaranta Dala'ilu, mutum zai iya yi amfani da wannan aya wa idhal jibalu suyirat sai ya karanta Dala'ilu, Dala'ilul khairati wa shariqul anwar fi zikri salati annabi al-mukhtar. Saboda haka in aka karanta Dala'ilul khairat za a iya yin saukar shi. Yana da hizbai guda bakwai, na Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. To wannan hizban duk hizbi idan aka zo sai a tsaya sai a karanta wannan aya wa idhal jibalu suyirat, wa idhal jibalu suyirat, sai a karanta ta adadi 1445. Sai a yi sadaka. In Allah ya za a ga buɗi da fatahi da ƙabuli da duk abin da aka roƙi Allah, Allah zai bayar cikin gaggawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan za a iya karanta Qalbul Qur'an, ma'ana Suratu Yasin. In aka karanta Suratu Yasin, amma duk mubin aka zo, duk mubin aka zo sai a tsaya sai a karanta a wannan sura, wannan aya wa idhal jibalu suyirat 1445. Duk mubin tana da mubin bakwai. Ko a karanta iza waƙa, ka saƙa ta da iza waƙa, duk inda ka zo zikirin Rahman sai ka tsaya. Sai ka karanta ta adadin wannan aya 1445. To akwai launi-launi kala-kala za ka iya yi dafa'an wa jalaban. Sannan sai a yi sadaka da abin da yake mata yassara. To wannan kenan. Sannan daga cikin asma'ullahi husna, sunayen Allah wanda za su yi tasrifi da wannan shekara da muka fitar, to ga su kamar haka. Akwai Latifu, akwai Nuru, akwai Ganiyu. Kowa ya san sunan Allah Al-Latif, ma'ana mai tausasawa, mai tausasawa ga bayinsa. Muddin kana jan wannan suna, to za ka samu ƙabuli da ɗaukaka da taushi daga Allah Subhanahu wa ta'ala akan dukkanin al'amuran rayuwarka. Sannan ya Nuru, shi kuma mai haskakawa, za ka samu haske na ruhaniya, haske na rai, haske na ruhi, haske na zuciya, sannan haske na al'amuran rayuwa. In kana karanta wannan sunan Allah ya Nuru, lallai za a samu haske na ilimi, haske na basira, haske na ɗaukaka, na kuɗi, da duk abin da ake nema. Domin ya Nuru Allah mai haske kenan, Nuru kenan. Sannan sunan Allah Ganiyu, ma'ana mawadaci ga barin kowa, kowa kuma buƙaci ne zuwa gare shi. La yahtaju ila man siwahu. Yau wannan shine Allah kenan. To ma'ana ya Ganiyu wanda yake wadatacce. To lallai shi wannan sunan Allah Ganiyu ana yawan karanta shi, ana samun gina, ginan nafsi wa ginal mal, gina wadatar zuci da wadatar dukiya. To waɗannan sunayen Allah suna da girma, suna da tsananin ƙarfi da ƙuwa tasiri, kuma su suke da kambi da juyi da mulki na wannan shekara ɗin ta hijira 1445. Saboda haka sunan Allah Al-Latif in ka tara adadin shi zai baka 129. Sunan Allah Nuru in ka tara adadin shi zai baka 256. Sunan Allah Ganiyu in ka tara adadin shi Jumalul Kabir zai baka 1060. To in ka tara 129 da 256 da 1060 zai baka adadin wannan shekara 1445. To lallai waɗannan sunan Allah guda uku za ka zauna kai lazimin su domin samun buɗi da haske da ƙabuli na duniya da lahira, da samun kuɗi, da samun tausasawa daga Ubangiji, da samun haske na ilimi ko na rayuwa ko na karatu ko na kasuwanci. Akan kowace irin buƙata. Wannan ba sai ka je ka ba malami ya ma aiki ba, za ka zauna da kanka ka yi. In kuma ka ga ba za ka iya ba, za ka iya ɗaukar laziman sai ka samu wani malami da ka yarda da shi ko wani almajiri ka ce da Allah ya yi wannan laziman da niyyarka kai zai wa. To sai ya yi, sai ka ɗau abin sadaka ka ba shi.
Sannan kuma sai ka yi sadaka a kan shi kansa lazumin da aka yi. To in Allah ya yarda duk ɗaya ne, Allah zai baka abin da ake nema. Yawwa. Saboda haka yadda za ka yi tasrifi da waɗannan sunan Allah shi ma kamar waccan aya ne, duk tafiyarsu ɗaya. Za ka zauna duk bayan asuba ko tsakar dare ko farkon dare ko tsakiyar dare ka ja ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu, ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu, ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu. Haka za ka dinga saƙa su sai ka yi adadi 1445. Lallai za a samu dafa'i da jalabi na wannan shekara gabaki ɗaya. Sannan da ita ayar da su wa'innan sunan Allah, in kana so kai ibɗali ko raddi ko kuma kai dafa'i da su, to za ka fara karanta adadin ta sama. Ma'ana sai ka yi 1000, in ka yi adadi 1000 sai ka zo ka yi 400, sai ka zo ka yi 40, sai kuma ka yi ƙafa 5. To zai zama ma dafa'i duka ayar ko sunayen Allah. In kuma jalabi kake so na kasuwa ko farin jini ko jalabi na kuɗi ko jama'a, to shi kuma sai ka fara daga adadin ƙasa. Ka fara yin ƙafa 5, sai ka zo ka yi ƙafa 40, sai ka zo ka yi ƙafa 400, sai ka zo ka yi ƙafa 1000. Lallai za a samu jalabi sosai da shi sunan Allah ko da shi ita aya ɗin. Yauwa, to amma idan kuma jefa shi za ka yi a Ƙur'ani, to ko ta ina ka karanta ya yi. Saboda haka shi ma za ka iya sauka a Alƙur'ani. Duk izu in ka zo sai ka karanta ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu 1445. Za ka iya sauka da Dalailul Khairati. Duk hizifi in ka zo, hizifai guda bakwai ne. Za ka karanta duk hizifi sai ka tsaya ka karanta ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu, ko kuma ka ja shi da la'ilan ka yi shi a sati guda. Misali daga farkon wata zuwa ƙarshen wata zuwa sati ɗaya. Za ku ga akwai hizifin ina kiyaye daga Litinin yake farawa. Eh, to idan ka ɗauko hizifi ran Litinin sai ka karanta iya hizifi ɗaya. To sai ka karanta wannan sunayen Allah ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu 1445, ko kuma in aikin aya za ka sai ka karanta aya wa izal jibalu suyirat 1445. Sai ran Talata sai ka karanta hizifin Talata. Sai ka tsaya a ƙarshen shi sai ka karanta ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu. Sai ran Laraba haka za ka yi, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Yauwa, sai ka karanta hizifin Lahadi, sai kuma ka tike da sunayen Allah ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu adadi 1445. Sai sadaka insha Allah shi ma za a samu mafita, za a samu duk abin da ake nema. Haka za a iya karanta Suratu Yasin don mubin a karanta wannan. Za a iya karanta Izawaka ita ma don duk zikirin Rahman aka zo sai a tsaya a karanta ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu. To wannan kenan game da sirrika na wannan shekara da abin da ta ƙunsa da jawabai a kanta da sadarar Juma'a duk mun kawo, da kuma Ismullahi Azim nata da kuma wannan aya ta cikin Alƙur'ani ita kaɗai ɗaya ƙwaltal wacce ta yi daidai da wannan shekara kuma jalabinta da dafa'inta. Wannan kenan a taƙaice. Abu na ƙarshe shine akwai waɗanda ba za su iya ja ba kamar ya Latifu ya Nuru ya Ganiyu. Akwai wanda bai saba lazimi ba, bai saba wurdi ba, zai ga 1445 ya yi masa yawa, ba zai iya ba. Haka ita ma kanta aya wa izal jibalu suyirat wani zai ga ba zai iya jan wannan adadin ba, domin wasu suna da lalaci, wasu kuma suna da sakaci, wasu kuma shaiɗan yana musu waswasi ba za su iya ba, wasu kuma aljanu suna damun su ba za su iya tsaya su yi wannan aikin ba, sai dai su yi ta sa rana, bari zan yi gobe, a'a jibi zan yi, kai gata ya kamata na yi aikin nan, kai citta fa ya kamata na yi. Ƙarshe sai shekarar ta zo zuwa ta wuce. To jifa ne a tare da shi ko kuma iskokai ko baki ko maita. In dai da akwai irin wannan a tare da mutum, to irin wannan ayyuka na arziki na alkhairi ma ba zai iya yi ba, saboda idan yayi zai warke daga ciwonsa ko kuma zai samu mafita abin da da ya kasa samu. To duka wannan duk mun hutar da bayin Allah wanda suke da matsala ta jefa-jefa da ko na hisancin taurari, duk sai ka ji karatun ma ka kasa, ko ka ji bacci kai ta hamma ka rasa yadda za ka yi, ko ka ji kamar an ɗoro maka masifa. Don dole sai ka tashi ka bar karatun. To duka waɗannan wanda ba zai iya ba saboda rauni ko saboda aiki, wasu na ma'aikata ne, wani tun asuba ya tashi ya fice ba zai dawo ba sai 10 ko 11 ko 12 dare. Da ya dawo gida kuma bacci ya ci ƙarfinsa sai to ba dama ga sirrin ya samu amma ba zai iya aikatawa ba saboda ba lokaci. To akwai wata hanya da muka bi muka yi amfani da shi burjin shekarar da kawakib nashi da manazil da kuma wasu itatuwa Da wasu kuma sabulai masu falala muka haɗa, muka tashi wani sabulu ƙwaya ɗaya wanda yake yana da ƙarfi wajen ibɗali da raddi da dafa'i da jalabi na jama'a da kasuwa. Ko mace tana neman miji ta rasa samu, ko namijin dare ya hana ta aure irin aljanun nan, ko kuma aljanu suna lalata wa mutum harkokinsa na gado ne ko na ture, ko kuma jifansa aka yi da su, ko kuma jifan mutum aka yi ko baki ko kambun baka ko surkulle ko wani abu irin wannan. To mun yi ƙoƙari wannan shekara ɗin mun samu mun fidda wasu ayoyi, sannan kuma da wasu surori, sannan kuma mun fidda surar da ta daidai da wannan shekara da ayata da kuma ismullahi azim nata, nan da wasu surori irin su Yasin, irin su Tabara, irin su Suratul Jinni, irin su Kafi, irin su wasu hatimai da muka yi amfani da su, wanda duk ƙafa ɗaya daidai yake da 41. Akwai na Yasin wacce take da haɗe da ƙul a'udhu birabbin nasi, akwai mai falaki, akwai mai waƙadimna, akwai mai waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim, akwai wa kadu. Kowane ɗaya daidai yake da an Yasin 41 da wannan soken. To aƙalla surorin sun kai wajen guda 10. To duka mun soka su, mun fitar da wasu sakandamai da wasu ɗalasamai da kuma wasu itatuwa da ganyaye irin su kainuwa da shan Allah da irin su bado, ganyen bado, da kuma irin su ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, ganyen magarya, bagaruwa, da abin da ya shafi ɗan irin su ɗan kaɗafi da ruma fada da kabi mala ko kafi boka, kabi mala, da dai sauran wasu itatuwa da ganyaye wanda suke suna ibɗali kuma suna dafa'i sannan kuma jalabi ne. To duk mun harhaɗa mun cusa a cikin wani sabulu wanda yake mai girman ƙadari, wanda yake zai yi tasiri a wannan shekara ɗin ga duk wanda ya amfani da shi ko ya wanka da shi. In an gama haɗa sabulun za a samu waje mai tsarki. Idan mutum ya fanshe shi, waje mai tsarki zai samu. Bayan ya je wankansa na sabulu ko na ibada ya fito, to sai ya samu guri mai tsarki wanda ba najasa a gurin. To sai ya mulke sabulun a jikinsa, to kawai sai ya wanka, sai ya zuba ruwa ko ya sa tawul ya tsira ruwan, sai a je waje mai kyau a wanke tawul ɗin, ko kuma ya shiga roba sai ya wanke jikinsa tunda kaɗan zai mummulka daga sama har ƙar ya cuccuɗa jikinsa, yana ƙudirce buƙatunsa duka na alkhairi da kuma duk sharrin da yake tare da shi Allah ya wanke masa shi. In na hisancin taurari ne mutum zai warware. So mun wani za ga harkokinsa sun cakuɗe sun ci kurkuɗe, to na hisancin taurari ne, taurarinsa ne suka yi duhu. To in Allah da ya amfani da wannan sabulun ba zai kwana 7 ba yana amfani da shi sai duka taurarinsa sun haskaka bi iznillahi. Kuma wannan da kansa zai gani, zai ga harkokinsa sun buɗe, jama'a suna ta neman sa akan harkokinsa, zuciyarsa ta daina masa ƙunci, rayuwarsa ta yi masa daɗi, da kansa zai ji wani ƙarfi na musamman a tare da shi. Rashin kuzari wajen ibada da zai ga kuzarinsa ya dawo da komai da komai. Haka idan jifan mutum aka yi, yana wani irin rashin lafiya da ya rasa gane kanta, ko kuma ba ya iya tashi ya ibada, ko kuma ba ya iya tsina wa kansa komai, harkokinsa sun lalace, komai ya rikice ya taɓarɓare, ko aure ya gagare ta ko ya gagare shi saboda aljanu sun aure shi, ko an jefe shi, ko tsohon saurayinta ya jefe ta, ko tsohon mijinta ya hana ta aure, ko an masa ɗan baka. Yauwa, to haka duk wani irin ciwo ko na jiki normal ko na iska ko baki ko maita, don Allah da aka yi amfani da wannan sabulun aka yi wanka, ko waɗanda duk ba za su iya jan waɗannan lazuman ba, duka an cushe a cikin wannan rubututtukan da aka yi, an haɗa da waɗannan sabulan wajen kala 5 an cakuɗa su da wasu turaruka irin su kamfani Binta Sudan, Ɗan Duwala, Alƙalin Goma da Matan Arewa da sauransu, turare da suke jawo jalabi da kurjini da farin jini da ibɗali, duka an haɗa su an cakuɗa. Aƙalla abubuwan da aka zuba a cikin wannan sabulu sun haura guda 20, aƙalla sun haura 20. Lallai yana da fa'ida sosai, kuma da yawa wasu ma sun jajjarraba shi kuma sun gani da kansu suna bugo mana waya suna fatan alkhairi da godiya. To sai da amfani da wannan dama na gaya 'yan uwa ga duk wanda ba zai iya wannan lazumai ba ko yana buƙatar wannan sabulu zai iya mana magana. To insha Allah duk inda yake a Najeriya ko wajenta, to in Allah da za a In ya fanshi wannan sabulun, za a tura masa shi a duk inda yake don ya fa'idantu, ya yi amfani da shi domin 'yan uwa musulmai su amfana. Ba abin da muke roƙo gare ku sai dai addu'a gare mu ga iyayenmu da kuma ƙara samun kariya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu ci gaba da kawo muku karatu da abubuwa masu fa'idantarwa da amfanarwa. Wannan kenan a taƙaice daga ni naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu.